Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani abu, kullun shi nake tsoro kada ya zo da gaggawa mutum muna da rai. Duk wani arziki da Allah ya mana, in dai ba wanda ake gani da ido ba ne, mun rena shi. Tauhidi arziki ne, shirka tsiya ce. Imani arziki ne, kafirci tsiya ce. Sunna arziki ne, bid'a tsiya ce. Ilimi arziki ne, jahilci tsiya ne. Kunya arziki ce, rashin kunya tsiya ce. Mutunci arziki ne, rashin mutunci tsiya ne. Lafiya arziki ce, rashin lafiya tsiya ne. Zaman lafiya arziki ne, rashin zaman lafiya tsiya ne. Duk waɗannan ana kiransu arziqul ma'anawi, arziki ne babba. Yanzu Malam Baban Gwale yana mana bayani, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a, ya ce Allahumma afini fi badani. Duk duniyar na abin da Allah zai baka, in ya sa maka ciwo, to zaka iya ba da shi don ka samu lafiya. Mun taɓa tunkaran malamin mu muna yara, muka ce malam ba mu fahimi, yake da ana ba da fahimi a ce kai ta wallahi warzuqu man yasha'u ko za shi na baddalna amsalahu ta badila, ba maganin yin kuɗi. Sai dariya, ya ce abu takwas duk ba kwa ciki, amma kuna cewa Allah bai muku arziki ba. Ya ce kuna da ciwon da ya kai ku asibiti kuka kwanta ba kuɗin magani? Muka ce to ku tafi asibitin kashi. Lokacin muna cewa asibitin Dala. Za ka tarar da wani an cire maka kafafuwa biyu yana cewa thank you doctor. Wani an cire masa hannaye biyu yana godiya. Wani ƙaranƙarman ƙashin bayansa ya karye, corner ɗinsa ta zare, haka yake a kwance ba zai tashi ba har abada, haka zai mutu. Wani an kai shi larura da jinya, an cinye gonar, an cinye gidan, masu taimako sun ba har an gaji an aje shi da shara ko bolar da ake jefar da mutum da an jefa shi. Magani ya ƙare, masu taimako sun ƙare, kuma ga ciwo kuma ga shi ba magani. To ba za ka gane arzikin lafiya ba sai ka je asibiti ka tarar da wanda yake a kwance ba shi da ita. Sannan za ka gane ashe arziki lafiya arziki ce. Mun sha ganin an ɗau biliyoyin kuɗi an tafi ƙasashen waje wajen neman lafiya. Sai mutum ya lalata lafiyarsa ya nemi kuɗi, kuma ya lalata kuɗin ya nemi lafiya. Ce na biyu, hankalin nan da kuke da shi shi ma arziki ne. Ka tafi gidan mahaukata, ka je ka tarar da simfi simfi na hauka. Wani haukansa na duka ne, wani haukansa na surutu ne, wani haukansa na buge-buge ne, wani haukansa na kaza ne, kai wani haukansa ma in yayi turoso in ba ɗauke ba cinyewa zai yi. Akwai wani malami yana wa ɗalibai darasi akan mahimmancin hankali a wata ƙasa, sai ce ku tashi mu je kai gidan mahaukata ku gani in ba ku san ni'imar hankali ba. Da aka je aka tarar da dangi dangi na mahaukata, sai ga wani mahaukaci saboda tumbatsa a hauka yana cewa shi annabi ne. Ga wani mahaukaci kusa da shi yana cewa ƙarya yake yi, ba annabi ba ne. Sai ya tumbatsa ya ce ni annabi ne. Sai ɗaya mahaukacin ya ce ƙarya kake, ba annabi ba ne kai. Sai malam ya ce a ta wannan da hankalinsa, shi mai cewa shi annabi ne mun tabbatar mahaukaci ne, to amma wannan yana ƙaryata shi, shi mai hankali ne. Da haka wannan sai mai kula da mahaukaci ya dariya ya ce tambaye shi to. Sai ce kai ka ce ƙarya yake? Ya ce eh, saboda ban aiko shi ba. Sai ce tab, ashe ga mahaukacin nan. To ya ce kun ga ashe hankali ni'ima ce. Yace na uku, duk kuna gani da idonku. Yace akwai wanda Allah ya ɗauke masa ido, kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka saukar da aya aka kama sunansa na mara ido, wanda taɓa yin addu'a cewa Allah ya bashi ido ba, da ido da rashin ido ya koma ga Allah. Ka je ka samu makahon unguwarku, ka ce yanzu da za ka dawa da biliyan 2 kuma kana da ita a buɗe ma ido za ka ba, zai ce da gudu. Ashe idan ka fi biliyan 2. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma.
Ya yadda makaho ne, ya karɓi makantar, ya yadda da makantar, yana rayuwa da makantar, ya yadda jarrabawarsa kenan, ba ma ya neman ya fita a ciki. Ya yadda da alkawarin da manzon Allah ya wa dukkan musulmin da Allah ya cire masa ido, ya yi haƙuri ya koma ga Allah, zai musanya masa da aljanna. Wani kuturu ne a karamakalla, har muna da unguwar kutare da asibitin kutare. A haka suke rayuwa, haka suke aure, haka suke ci, haka suke sha, haka suke ilimi, haka suke kasuwanci. Roƙon Allah ma ya cire kuturtar ba sa yi. To da sun karɓi wannan ƙaddara, sun yadda haka Allah ya so. Abinda ya rage kawai wannan musifar ta sa su shiga aljanna. Ko addu'a ake yi, in kawai kace Allah dama, sai ce kai ba wannan maganar. Ya karɓi wannan ƙaddara, ya yadda har ƙarshen rayuwarsa ya rayu a ciki. Ya ce wani gurgu ne, ƙafafuwan sun naɗe ko sun cire, hannayen sun naɗe ko sun cire, kuma ya karɓi wannan ƙaddara, har ya nemi keken guragu, ya nemi babur ɗin guragu, ya komai ya san irin na guragu, saboda ba ma ya shirin fita. Ya yadda ƙaddararsa kenan, rayuwarsa kenan, ya karɓe ta, ya yadda ya rayu har ƙarshen rayuwarsa gurgu, kuma bai taɓa wa Allah mutunci ba, da shi ake sallah kullum. Wani Allah ya cire masa ji da gani da magana. Wani baya magana, kurma ne ko bebe ne, sai dai magana ya maka da hannu, ko kai magana sai ka ɗaga murya. Ba shi da ni'imar ido, ba shi da ni'imar magana, ba shi da